Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Kasuwanci Na, na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Mufida ke cewa ke Minat, yarinya da ke kike irin wannan zance? Da nawa kika girme ni wai ma, ki zauna kamar ba 'yar cikin birni ba. Ga ki a cikin birni amma kamar kina ƙauye. Ai na ji, tunda ku za ku zama 'yan birnin ba komai zan muku ko mene ne. Abin da nake so kawai na koma makaranta idan ya amince. Amma ni me ya dame ni da wani love? Muna rayuwarmu bayan kwana 3 su Minat suna zaune suna ta faman game a wayata Nokia a tsakar gida. Ni kuma sanye nake cikin wando tight three-quarter blue sai riga ta iya rabin cinya mai gajeren hannu pink, kaina ba ɗankwali. Jelar na lilo ina kusa da rijiya ina ɗebo wanki ina ta wanke mana kayan sawa. Kusan koyaushe sai na yi wanki haka nake ba na son ƙazanta. Sallamar mutum muka ji kawai a cikin gidanmu, ƙamshinsa ya gauraye ko'ina. Nan take muka gane Ayan ne, ya zo ya ji lokacin da na zaɓa a kai ni gidansa matsayin matar aure. Mamakina shi ne rannan a waje ya gan ni ina yawo amma bai ko tambayi me ya sa na fita ba, ba da saninsa ba. Kaina na ba wa amsa, ai ba son ki yake ba ina ruwansa ko ma ina za ki je. Ganin su Minat suna wajen ya sa na amsa sallamarsa tare da miƙewa ina goge hannuna. Gabansa na ƙarasa tare da cewa sannu da zuwa. Wani kwarjini da tsoronsa ya sa na ɗan duƙa na ce ina yini, ko amsawa bai yi ba. Na miƙe na kawo masa wata kujerar roba fara tare da ƙara goge masa kujerar da wata dasta. Sai lokacin ya zauna kamar wani sarki. Ya sha ƙananun kaya yau ma wandon kansa abin kallo ne, ya haɗu fensil da shi. Minat ga uncle ya zo na ce saboda shishshigina. Shi kanshi sai da ya taɓe baki wai uncle. Da sauri suka zo su ma tare da durƙusawa a gabansa suna gaishe shi. To su dai sun fi ni samun matsayi saboda ya amsa musu sau ɗaya da lafiya. Bai ƙara ce musu komai ba suka koma inda suke suna ta game ɗinsu. Yau wace rana ya gan ni? Yau wace rana ya gan ni ba na cin komai? Bai gama tunaninsa ba yana zaune ya ga na shige ɗan kicin ɗinmu na fito da pure water a plate guda biyu na ajiye masa. Ko kallon plate ɗin bai yi ba sai faman chat yake a waya yana wani murmushi. Ƙara komawa kicin ne na ɗauko ayaba guda wajen biyar na miƙa wa Minat da Ma'isha guda biyu. Tunaninsa shi zan ba wa ragowar sai ya ga na koma inda nake wanki na, na ɓare guda ɗaya na gutsuri Na ɓare guda ɗaya gutsura biyu na cinye gudan ayabar. Na ɗan ci gaba da wanki na. Na ƙara ɓare guda ita ma gutsura biyu na cinye duk yana kallo na ba tare da na gane hakan ba. Guda ɗaya na rage na koma wajensa tare da ɗora masa saman ruwan da na kawo na ce ga shi nan ka ci saboda ido guba ne shi. Saboda ido guba ne shi ya sa. Komawa kicin na yi tare da zubo wa su Minat tuwon shinkafa miyar ganye. Tun daga ido za ka san akwai daɗi na ce ku zo ku ƙara ci. Ku zo ku ƙara abincin yamma kar yunwa ta kama min ku. Dama in dai ba school to dole muna ƙara cin abinci da yamma, ni kuwa a rana sau huɗu sau biyar nake cin abinci. Shi ya sa ƙannena ma haka nake ɗura musu, ko ba sa so sai na ce sai sun ci kaɗan. Ma'isha ta ce ni dai sista na ƙoshi, har sau nawa za mu ci tuwon nan ga shi da dare ma ki ce sai mun ci. Na ɓata rai tare da cewa kin san tun da na zuba sai an cinye shi ko? Ko amai za ku yi sai kun ci. Minat cike da shagwaɓa ta ce please sister mun ƙoshi Allah. Na ce to ku zo mu ci tare ni ma zan ci. Na zauna a wajensu na fara ci ina ɗura musu ta dole suna yatsuna fuska sun ƙoshi. Sai da muka cinye dole sannan na wanke plate ɗin. Na maida kicin na ce ku ajiye wayar nan ku zo ku ƙarasa wankin nan. Da sauri suka taho tare da karɓa suna yi ni kuma na koma kusa da angona Ayan. Na zauna saman tabarma na kalle shi tare da cewa angon business. Ba tare da ya kalle ni ba ya ce wace rana kike so? Na ce to wai dangina ba za su zo a ɗauki amarya ba? Ni ba na son mutane a harkar nan. Business ne mene ne amfanin sanin mutane? Ba auren so ba mene ne sai an sa ni wani auren kirki? Ba auren so ba mene ne sai an sani? Wani auren kirki ne wannan da har zan nemi mutane? Allah ya baka haƙuri. Zaɓi date ɗin da kanka idan ma yau kake so mu je. Amma kuma da mun tafi tare da Uwaliya da take gidan nan. Wani kallo mai cike da masifa ya wurgo min tare da cewa wannan gidanku ne ko na haya?
Namu ne na kanmu, cewata. Ya ce to ba na son kwashe-kwashe. Ko ɗin ma dole ce za ta sa ku shigar min gida bare wata Uwaliya ko me, ku ukun nan zan iya riƙewa. Wannan gidan ku sa 'yan haya ko ku bar mata, ko ku bar matar a ciki ko ku siyar da gidan, ni ba matsalata ba ce. Burina kawai mu je haɗaɗɗen gidan nan a ce yau ga mu a ciki za mu zauna, wayyo daɗi. Ga shi na san ma zai dinga siyo mana kayan daɗi. Ai nan take na ce a zo gobe a ɗauke mu. Miƙewa ya yi zai fita, wata dabara ta faɗo min. Na miƙe da sauri tare da ɗauko hijab na saka na bi bayansa da sauri saboda so nake wasu 'yan unguwarmu masu sa ido su gan ni tare da shi. Su tabbatar da gaske ne da aurena, a daina zargina a gari. Sai da na yi sauri na jera da shi har waje, ya kalle ni tare da cewa ina za ki je? Na ce maƙwabta zan je. Tunanina zai ce kar na je, ai ina da aure, sai na ga ko a jikinsa. Muka fita har waje tare, ina ta faman mannewa kusa da shi saboda 'yan unguwa su ga fa ai ga zahiri ga shaida. Na rasa me zan ce, na ce wai ka tsaya mana, ban fa gama magana ba. Ina jin ki ai. Saboda na ja shi da zance har mutane su gan mu da yawa, na ce haka ake business ɗin? Kuma ni me zan sa idan an zo ɗaukar amarya? Banza ya min, na ce sannan ina son ₦100 zan sa kati a wayata na kira family. Da mamaki na sai na ga ya tsaya a jikin motarsa ya zaro 1000 sabuwa. Ya kira almajiri ya miƙa masa tare da cewa don Allah samo min canji, ka ce a haɗa ma da 'yan ɗari. Muna tsaye mutanen layinmu 'yan sa ido yau sun ga zahiri da idonsu. Motoci sun fi takwas a ƙofar gidanmu. Sun ga da gaske ne, mai kuɗin ma na gaske ne ga kyau. Muna tsaye don mutane su ce auren soyayya ne, sai wani murmushi nake yi ina washe baki. Shi kuwa tunani yake, anya lafiya ta ƙalau kuwa ko dai ina da taɓin ƙwaƙwalwa? Mutum shi kaɗai ya dinga dariya yana murmushi haka. Wasu maza ne matasa duk na san su, mugayen 'yan sa ido ne a unguwarmu. Hango su ne sun taho wajenmu, da alama bal za su je, duk sun yi shigar JC. Ina ganin haka na ƙara matsawa jikinsa kamar zan shiga cikinsa. Ƙamshinsa yana ratsa ni, ba zato ya ji na saka hannuna a cikin nasa na riƙe gamgam kamar za a ƙwace shi. Dama tuni na gano ba ta riƙe hannu ake yin ciki ba, Minat ta fayyace min komai. Hannunsa ya ja, ya yi ya fusge amma sai dai ya girgiza da jikina gaba ɗaya na riƙe hannun ƙam. Idonsa ya yi ja saboda ɓacin rai. Da a ce ba mutane yau da na ci ubana a hannunsa, don zane ni zai yi kawai. Sake min hannu mana, are you mad? Cewarsa ina murmushi tare da damƙe lips ɗina ina mamularsa na ce ni ba zan saki ba, kawai ka tafi baka bani kuɗi ba. Su kuma mutane na layin 'yan sa ido ana wallahi da gaske ne yana son ta sosai, kalli soyayya. Matasa suna cewa ta yi dace Allah ya ba ta. Wasu matan da suka san ni cewa suke ina ma su ne, wayyo daɗi, suna sha'awata. Haka Nawwara ma ta fito ta hango mu, nan ta tabbatar wannan soyayya ce mai ƙarfi. Ga mu riƙe da juna har a bainar nasi. Haka almajirin ya kawo canji still ina riƙe da shi. Ya haƙura ya ƙyale ni ya karɓa, abin al'ajabi sai ya cire ₦100n da na tambaya ya miƙa min ya ce je ka da sauran. 900n na bar maka kyauta. Yaro ya tafi yana ta tsalle da murna, ni kuma ya bani ₦100. Na ce ka riƙe abarka ba na so tunda ka iya ba wa almajiri 900 ni ko 100. Hannunsa ya fusge tare da maida ₦100n aljihunsa. Ya shiga mota, escort suka ja motoci suka ƙara gaba. Ni ma na ce alhamdulillah an samu shaidu a unguwa. Na koma cikin gida abina. Uwaliya tana dawowa na sanar mata cewar gobe mijina zai turo a ɗauke mu za mu koma can da zama. Ita kuma ta nemi wata su ci gaba da zama a gidanmu suna gyara mana shi. Ta dinga godiya sosai, na ce don ma mijina bai yarda ba ne da tare za mu tafi da ke. Uwaliya ta ce hakan ma na gode, ai kun gama min komai. Akwai wata ƙawata Kaltume zan nemo ta mu zauna tare. Na ce to ba matsala. Ga kayan kicin nan da komai ku yi amfani da shi. Mu iya kayan sawarmu kawai za mu ɗiba. A daren muka haɗa kayanmu tas, marasa kyau muka zubar domin babu wanda za mu ba wa, sun lalace da yawa. Gidanmu kuma so nake na samu kuɗina na gyara shi na zuba 'yan haya a ciki, shi ya sa na ce su Uwaliya su zauna kafin na samu kuɗi. Washegari ƙarfe 5 PM direba da ƙatuwar mota ya faka ya ce mu fito in ji oga.
Muka zuba kayanmu a boot, Uwaliya mun yi sallama tuni ta tafi wajen aiki. Mun sha kyau domin duk jaraba sai da na ɗinka mana atamfa mai kyau. Kowacce kalar tata daban, ta sha ɗinki mai masifar kyau. Riga da siket da mayafi mai kyau tare da takalmi mai ɗan tudu mai kyau. Muka je salon sannan aka yi mana lalle mai arnen kyau, har su Ma'isha aka yi komai. Bayan mun yi wanka Minat ta tsantsara kwalliya tare da ɗauri mai kyau. Dama ta iya, wata rana amare marasa kuɗi suna kiranta ta yi musu kwalliya da ɗaurin gwaggwaro saboda tana da basira a nan. Sai ka rantse make up gaje aka yi maka. Haka ta yi wa Ma'isha ma kamar ka sace su haka suka koma. Amarya, ki zo na miki kwalliya kar mijinki ya raina ki. Yana kallon ki a bagidajiya. Da ƙyar na yarda Mina ta zauna ta fara sheƙa min kwalliya tare da ɗauri mai masifar kyau. Ni kaina ji na yi kamar na lashe kaina saboda tsananin kyan da na yi. Kowa ya kalle ni sai ya ƙara. Sai kuwa ga direba ya ce mu fito. Ma'isha ce ta dinga kai kayanmu, direba ya zuba a boot. Dama ba wasu masu yawa ba ne. Muka yafa gyalenmu kamar 'yan mata za mu fati. Hips ɗina kamar zai faɗo tsabar tudu da faɗinsa a siket. Muna fitowa direba sai wani girmama ni yake. Muka shiga mota na ce, "Baba, za ka kai mu maƙwabta mu yi musu sallama." Samun waje ga baki ga hanci, amma haka na ce direba ya dinga kai mu gida gidan da muke mutunci sosai. Har da Nawwara muka yi musu sallama cewar za mu dawo sai mu ba su address na gidan mijina. Sai kallo da gulma a unguwar. Motar da muke ciki maƙwabta ma sai an kai mu a mota. Wasu suka ce Allah ne ya san manufar jaki shi ya sa bai yo shi da ƙaho ba. Bayan mun gama na ce wa direba mu je ya kai mu gidan mun gama. Ya fige mu muna ɗan ƙamshin mu har gidan Ayan, dama na riga da na san gidan. Direba na fakin muka ga wasu sun zo sun ɗauki kayan mu tare da shigar mana da shi ciki. Suka fito tare da cewa oga yana ciki ku shiga ya ce. A raina na ce ai ko bai ce ba za mu shiga, ku ji fa. Muna zuwa ƙofa na danna doorbell. Ya buɗe muka shiga, sanyi da ƙamshi ya ratsa mu, yana jikin ƙofar ya bi mu da kallon mamaki. Yanda ya ga mun sha kyau kamar 'ya'yan Larabawa za su je fati, musamman ma ni, ba a magana. A ransa ya ce ashe dai suna da kyau, sai kuma a fili ya taɓe baki ya ce ku je ciki mana, kun tsira min ido. A hankali muka shiga tare da zama a saman kujera. Yana zuwa ya ce ba a zamar min a kujera. Ya kalli Ma'isha ya ce wannan ce kaɗai za ta dinga zama a kujera, amma ku ban da ku. Shiru muka yi muka ji ya kuma cewa bedroom guda ɗaya ne ga shi nan shi za ku dinga zama. Ba na so ana fitowa falo ana takura min. Ba na son surutu a gidana. Akwai komai a kicin na girki. Dan ma ba na so a ɓata min gida da hayaƙi ne, amma da itace zan siyo muku. Yanda kuka saba ku yi girki da shi a compound. Amma kun ci sa'a za ku iya amfani da gas. Wani daɗi da murna ya kama ni, zan dinga dafa mana kayan daɗi. Dama na san gidan nan akwai harkar daɗi. Je ki duba kicin, abin da babu ki dawo ki faɗa min. Da sauri na miƙe ko kunya irin zan ga harkar daɗi, ina shiga na tsaya turus. Ganin buhun dawa, gero, masara, wake, shinkafa 'yar Hausa har da ta tuwo fara. Sai magi kala biyu rak, fari, Ajinomoto da Star. Har da kanwa, fulawa, kukar miya da sauransu. Duk dai wani abu na cimar talaka fitik shi ne a cikin kicin. Haka kayan cin abinci ma komai ya siyo na roba, kar mu taɓa masa nasa na glass. Komai irin cimar mu ta talaka ya kawo. Haka firij ba komai a ciki ko ruwan roba wai mu sha na famfo. Alhalin ko a gida pure water muke sha duk talauci. Jiki a sanyaye na fito cike da jin haushinsa na ce Minat, ku je bedroom. Ba tare da na ce komai ba na zauna a ƙasa tunda ya ce kar wacce ta hau masa kujera. Ko kallo na bai yi ba, yana ta kallon news abinsa. Ni ma ina kallon ne kawai don ba na jin me suke cewa. Sai ɗaiɗai nake tsinta. Sai satar kallonsa nake yana ta shan juice lafiyayye da gani zai yi daɗi. Ya sha rabin kwalin sai na ga ya ajiye glass cup ɗin ya miƙe tare da haurawa samansa. Sai da na tabbatar ya shiga sannan na ɗaga kwalin na kafa a bakina tare da shanyewa duka. Na lashe bakina. Sai na faɗa kicin na ɗebo ruwa a tap na zo na ɗura a cikin kwalin daidai yadda ya bar lemonsa. Na bai da cup ɗin tare da dawowa kamar da na zauna na wani langaɓe kai irin Allah sarki ɗin nan. Kamar jira yake sai ga shi ya fito sanye da shadda 'yar gaske. Yana sheƙa ƙamshi da alama fita zai yi. Yana zuwa sai aka yi sa'a ya buɗe kwalin lemon da niyyar ya tsiyaya ya sha. Sam bai zata ni ce zan yi haka ba.
Maimakon ya ga lemo sai ya ga ruwa na tsiyayowa, da sauri ya jefar da kwalin tare da yin gefe ya firgita, ko aljanu ne. Tunani ya shiga yi, sai ko ya kalli bakin kwalin ya hango jan-bakina a jikin abin. Nan take ya gano ni ce na shanye na zuba masa ruwa. Ni kuwa tuni na miƙe tsaye, cikina ya ɗuri ruwa. Jikina ya fara ɓari. Ya san guduwa zan yi don ya ga har na tattare siket, sai na ga kawai ya yi hanyar fita waje. Nan na sauke ajiyar zuciya, ashe duk bedrooms da kitchen tare da sauran ƙofofi ya ƙulle ta yanda ba zan iya guduwa ba. Tuni idona ya kawo ruwa, na san yau sai dai gawata. Saman three-seater ya koma ya zauna tare da nutsewa a ciki. Ya yi ɗaiɗai cike da isa ya ce, "Zo nan." Na ce, "Ni?" Ya ce, "No, ni." Da sauri na ƙarasa tare da durƙusawa a gabansa, ya ce, "Buɗe bakinki na gani." Ba shiri na buɗe. Ya kuwa gan shi wani fes da shi. Ruwan da na ɗura a kwalin ya ɗauko ya fara ɗure min shi a baki ina ƙwat-ƙwat har ya ƙare. Jefar da kwalin ya yi tare da barin gidan gaba ɗaya. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.